Sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau Talata. Muna 6 ga watan Jumada Sani, shekarar Hijiriya ta 1445, wacce ta yi daidai da ranar 19 ga watan Disamba, shekarar miladiya ta 2023. Masu kallon mu da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu fara bayyana muku da cewa shugaban gwamnati, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, ya yi wata ganawa a fadarsa a yau da daraktan kula da ma'aikatar hilin jirgi cewa da ASECNA, wanda ake ce da shi Malam Muhammad Musa. A yayin wannan haduwar dai sun tattauna ne akan muhimman batutuwa da suka shafi cigaban ayyukan ƙasa, musamman ma a fannin hilin jirgi. Ministan kiwon lahiya, Médecin Colonel Major Garba Hakimi, ya jagoranci wani taron tattaunawa wanda zai kawo bunƙasar sha'anin ilimin kiwon lahiya a Nijar da kuma samun ƙwararrun kiwon lahiya. Sannan wato tada daga bunƙasar ilimin kiwon lahiya zuwa ga malaman kiwon lahiya da kuma samar da ingantattun ayyuka da kayan aiki da magunguna a sha'anin kiwon lahiya da duk wasu abubuwan da za su sa a samu kula da ƙoshin lahiyar al'ummar ƙasa. Gungun barayi guda huɗu ne aka cafke a nan birnin Yamai a yau da sahe. Bayan an gabatar da su, sai muka nemi ƙarin haske ta bakin gatar al'umma, wato mataimakiyar babban alkali na ƙasa, gatan al'umma, Madan wato Hadiza Malam Manzo, inda ta yi mana bayanin irin ɓannar da suka tafka kafin a kama su.
Don mun zo yau don mu taɓa musu aikin da suka yi, kuma mu ƙara musu ƙarfin gwiwa saboda ƙoƙarin da suke nan suna yi don sabida kwanciyar hankalin ƙasa da 'yan ƙasa. Kamar yadda Procureur de la République ya ce, daga janvier, watan January, zuwa Satumba, wurin réseau 12 suka samu suka tarwatsa. A cikinsu an samu wurin mutum 50 da aka kai can justice, da suke can suna gurfana a gaban shari'a. Don ku ga ɗan misalin aikin da mutanen ga suke nan, 'yan police judiciaire, suna yi ba hutu sahe da maraice. Wanga barayin da aka kama na yanzu, 'yan ta'addal, sun kama daga masu sata da dare a cikin gidajen mutane ko wasu ma'aikatan ne, ko zuwa irin wannan ma'aikatan nan da suke aikin aika kuɗi, su ne ake ce ma agence de transfert. Don duk inda za su samu kuɗi nan ne suke zuwa suna bugawa. Don wannan gangakin huɗu da aka samu, ko 'yan ta'adda da za a ce su ne, daga sata da dare da suke yi, kuma suna zuwa da bindigogi ko da adda. Akwai wanda suke su sun shahara cikin mutum in yana tahiya cikin dare yana aiki da portable kin shi, su warce su wuce. Akwai wanda shi yana shiga kaman shi soji ne, yana da kayan soza da bindigogi da komi, a lorke ba soja ba ne, ƙarya ne yake. Tunda dukan su an ga yawanci da aka tayi aka bincika gidajensu, an samu lalan makamai, an samu bindigogi tare da su da harsashe iri-iri. Don yau mun zo ne don mu ƙara jaddada musu goyon baya da muke musu cikin aikin da suke yi, kuma su ƙara. Amma kamar yadda procureur ya ce, aikin nan ba na su kaɗai ba ne, 'yan ƙasa su duka ya kamata su kama musu, don sabida in ƙasa ta kwanta lahiya, kowa da kowa ne, ba su kaɗai ba ne. Shi yasa mu da kanmu 'yan ƙasa ya kamata mu tashi tsaye bisa ƙafafunmu. Kakin a tai ko ina, kakin mu nemo ne kama mana, Allah ya ce tashi in taya ka. Kenan gidajenmu ya kamata tun gidanmu mu ɗauki disposition, mu sa sécurité da kyau. Dan abin da Allah ya hore maka, ka yi yadda ka san in ka kwanta da dare da wuya mutum ya isko ka daga waje. Akwai lambar waya da su ake iya samun su direct, ita ce 83 83. Lokacin duk da kake cikin matsala, ko ka ji wani naka cikin dare ko makwabcinka cikin matsala, Ka kake zuwa kana ta kiran lambobin da bisa iya bada amsa, mutane yawanci suna kashe wayarsu da dare. Wagga lamba da kowane lokaci ana iya samun su, suna iya zauwa su kawo agaji in akwai matsala. Kenan in muka kama, duk kowanne daga wajen shi ya samu ya sécurisant gidan shi, ƙasa duka kaɗan kaɗan za a samu kwanciyar lahiya, kwanciyar hankali. Don shi ne ya kawo mu yau, don mu ƙara jaddada musu goyon bayan da muke musu da kuma ƙara fatan Allah ya ba su nasara bisan lalan ɗiya.
Gwamnan jihar Agadez, Janar Isa Bulama, ya kai ziyarar gani da ido a hilin kokowa da kuma guraren da za a sabke baki. Wannan kinkwa a albarkacin kokowar gargajiya karo ta 44 wacce za ta soma ranar 22 ga wannan watan da muke ciki a can jihar ta Agadez. Ibrahim Simela na ɗauke da ƙarin bayani.
Gwamnan jihar Agadez, Général de Brigade Ibra Bulama Isa, ya soma da kai ziyara ne a filin wasan kokowar gargajiya mai sunan Abubakar Shibo, inda alkalan fagen wasannin gasar ta cin takobin ƙasa karo na 44 suka mishi lale marhaban da zuwa. Ya ziyarci duka wuraren filin wasannin, sannan isa inda ake sauke baƙi. Magajin garin Agadas Abdurrahman Turawa na tare da rakiyar gwamnan jihar Agadas, Général de Brigade Ibra Bulama Isa.
Wannan ziyarta na wuraren sabke baki tare da gwamnan jihar Agadez, kwana 3 suka yi saura buɗe wannan édition ta kokowa ta gargajiya ta jihar Agadez. Gwamna ya gani duka wuraren da aka je, an yi tare da commission na hébergement da infrastructure. An je filin kokowa, duka ayyuka sun kammala, kuma wurin sabke baki na jihohi da wasu manya-manyan baki waɗanda za su zawa, alhamdulillah. Gwamna yana godiya ga shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani bisa ƙoƙarin da aka yi, aka sa abin da ya kamata saboda a karɓi wa'annan baƙin, a yi wannan kokowa cikin tsari yadda ya kamata, yadda al'umma za ta jin daɗi. Kuma ayyuka duka za a cewa an ciwo kansu duka, komi ya ta yi daidai. Sai godiya ga shugaban ƙasa da gwamnati bisa wannan tallafi da suka bada saboda a yi wannan ayyuka.
A cikin wannan ziyara lalle gwamnan jihar Agadez, Général de Brigade Ibra Bulama Isa, ya kwankwance dalla-dalla ayyukan yanda suka gudana, da samun kuma wadatattun ruwa na sha a bakin famfuna ya zuwa wurin ban haya da wuraren wanka, hatta da fitilu masu haskaka wato wuraren wasannin da kuma inda ake sauke baki. A ƙarshe da Général de Brigade Ibra Bulama Isa ya gamsu sosai da abun da ya gani. Kawai sai ranar buɗe gasar kawai ake jiro ta takobal ƙasa karo na 44 da jihar Agadez za ta karɓa daga ranakun 22 zuwa 31 ga watan Disambar shekara 2023, wato da aka ba lakanin sunan ceton ƙasa, Sauvegarde de la Patrie.
Ƙungiyar 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta hannu wadda ake ce ma basketball da ke jihar Damagaram su gudanar da wata gasa ta cin kofin firaminista. Kasim Mutari ya aiko mana da rahoton.
Tsawon kwana 2 waɗannan wato équipe daban-daban masu buga wato ƙwallon kwando, ina yin ƙwallon hannu da ake kira da suna wato basketball, waɗanda suka fito daga cikin jihar Agadez, jihar Maradi da kuma kulob guda biyu masu lamba A, B na nan wato Damagaram, sun tafiyar da wasan ƙwallon kwando cikin tsanaki da fahimtar juna, alamar ƙarfafa wato kwanciyar hankali, haɗin kai tsakankanin al'umma da kishin ƙasar nan tamu, babban gurin da ke shaƙe a zuciyar magabata. A sahun gaba, Général de Brigade wato Abdurrahman Tchiani, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, bugo da ƙari shugaban ƙasa, da kuma wato firaministan ƙasarmu Ali Lamin Muhammad Zain. Wannan gagarumar gasa ta wasan ƙwallon kwandon ƙafa ta haɗa wato masu kula da wannan fanni, ma'abuta wato wannan ƙwallon kwando, waɗanda tubarkalla suka yi aiki tukuru cikin kuma fahimtar juna ba tare da wani tashin hankali ba. Wannan wasan ƙwallon kwando an mai lakanin sunan Coupe Lamine Zeine, firaministan ƙasar nan tamu, bugo da ƙari goyon baya ne ga majalisar sojoji wato domin ceton ƙasar nan tamu, CNSP.
Kuma an samu karamawa ta ɗaya daga cikin wato jami'an duwan a nan Damagaram wanda ake kira da suna Colonel wato Pascal, wanda ya kawo tashi gudunmuwa sosai a ƙarƙashin inuwar wato waɗannan matasa don tafiyar da wato wannan wasan ƙwallon kwando tubarkalla da al'umma suka yaba ƙwarai da gaske. Albarkacin wato wannan karo na ƙarshe final ɗin da aka gudanar wato a jiya da maraice a nan cikin wato birnin Damagaram. Équipe A ta huskar wato jihar Damagaram ita ce ta samu galaba kan wato équipe ɗin Maraɗi da ci 28, Maraɗi na da wato 25. Albarkacin haka équipe ɗin wato ta Damagaram ta samu kofi, haka ta samu médaille wato na zinariya da kuma ƙwallon kwando wato guda biyu. A yayin da ta Maraɗi wadda ta zo ta biyu ta samu wato maillot, sannan da ballon da kuma wato médaille ta azurfa. Daga nata wajen équipe ɗin Agadez wadda ta zo ta uku ita kuma ta samu wato maillot da dai sauran abubuwa wato na karamawa. A ƙarshen wato wannan sabga, babban jami'in da ke kula da wannan kwamiti da aka ɗora ma nauyin tafiyar da wannan wato aiki, Malam Nuraini, ya nuna jin daɗin shi da kuma farin cikin sosai da sosai. Na farko game da karɓar kira da al'ummar Damagaram tururuwa suka yi tubarkalla. Na biyu kuma game da babbar galabar da aka samu har kammala wato wannan babbar gasa. Daga nasu wajen wato shugabannin waɗannan équipe guda biyu da ake kira da suna capitaine da kuma ɗaya daga cikin wanda aka ɗora ma alhakin bi sau da ƙafa wato wannan babbar gasa, ina niyan Colonel Pascal, dukkansu ɗaya bayan ɗaya sun nuna jin daɗinsu da farin cikinsu game da waɗanda Allah ya sa su kawo goyon bayansu domin tafiyar da wannan gasa. Sannan kuma sun ƙara tabbatar da goyon bayan jama'a gabaki ɗaya zuwa ga waɗannan sabbin magabata na ƙasar nan tamu da ake kira da suna mambobin wato CNSP a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa wato Abdurrahman Tchiani da kuma firaministan ƙasarmu Ali Lamin Muhammad Zeine.
Har wa yau dai muna a jihar ta Damagaram, inda a albarkacin zagayowar cikon shekaru 65 da ƙasar mu Nijar ta zamo jamhuriya, Haɗaɗɗiyar ƙungiyar farar hulan nan mai goyon baya 100% zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa cewa da M62 ta shirya wani gagarumin taron gangami wanda a ciki suka fitar da sanarwar goyon bayan Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, sannan sun yi tir da Allah wade game da irin takunkuman da ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka na Yamma CEDEAO ta ƙaƙaba ma ƙasar Nijar. Hawa'u Ali da Mamman Usman sun aiko mana da rahoton akai.
Matasa na Damagaram a ƙarƙashin inuwar Majalisar Mashawarta ta birnin Damagaram a jiya Litinin, albarkacin karo na 65 da ake sallatar wato wannan sallah ta Nijar da ta zamanto jamhuriya, 18 Desambar kenan, suka shirya yin wani jerin gwano inda aka haɗu a nan bakin Mairie Centrale ta nan Damagaram, inda wato wannan matasa cikin kaɗe-kaɗe da raye-raye tare da wato yin sanarwoyi na tir da Allah wade ga irin takunkuman da aka sama Nijar suka yi jerin gwano har zuwa wato ƙofar fadar gwamnan jihar Damagaram, inda suka fitar da sanarwa kamar haka.
Wannan jerin gwano namu na yau da maraice yana da mahimmanci guda biyu na musamman. Na farko shine mu nuna ɓacin ranmu game da wannan hukumce-hukumce na zalunci na hukumar CEDEAO. Shine kuke gani mun sa baƙaƙen kaya wanda yake nuna cewa ran mu a ɓace yake, duk da yau ranar sallah ce ta jamhuriyar Nijar. Kuma abu na biyu shine mu nuna jurewar mu game da wannan hukumce-hukumce, shine siffa wannan farin kyalle wanda muka rataya a hannuwayenmu. Haka yana nuna cewa al'umma ƙasarmu ta Nijar, musamman matasa, a shirye muke domin mu jure ma wannan zalunci na hukumar CEDEAO da wanda suke sata, har ganin cewa insha Allahu sai ƙasarmu ta Nijar ta kubce. Matasa na babban Damagaram, muna jaddada goyon bayanmu ga wannan mulki na riƙon ƙwarya domin ganin cewa ƙasar tamu ta Nijar ta warware. Arzikin da Allah ya shimfiɗa a ƙasarmu muna ɗanɗana shi a bakinmu, domin kuma Allah kawo mu sabon arziki mai ɗorewa, yanda duk 'yan ƙasa za su ji daɗi su yi walwala, mu bautata ma Ubangiji, gobe ya samu gidan aljanna.
Amin.
Hallau, gurinmu shine ƙasar Nijar ta zamto ƙasa mai buga ƙirji a gaban sauran ƙasashen duniya gabaki ɗaya. Saboda ƙasar tamu ta Nijar, a yayin da take da arziki daban-daban, kuma ga arzikinta na matasa, da muna kyauta tsammanin riƙon ƙwarya ya aiho ma ƙasar tamu ta Nijar 'ya'ya masu idanuwa, ƙasar mu ta Nijar, ko in ce matasa za su ida da matsalar rashin aiki, zaman kashe wando.
Amfani da zaman shan shayi, shaye-shaye, za mu samu matasa masu ƙirƙirowa, masu kuzari, masu ilimi, sun damƙe al'adunsu, suna kulawa da addininsu, wanda kuma suke kishin incin ƙasarsu.
A ɗaya sharin kwa, wasu ɗalibai ne da matasa na jihar Maradi, ɗalibai maza da mata ne suka gudanar da wani muhimmin taron su, wanda kuma a albarkacin wannan taro da suka gudanar sai aka yi amfani da wannan dama aka ƙaddamar da dandalin juriya wanda ake ce mishi Lieu de Résistance a jihar ta Maradi, domin ba su damar gudanar da duk wasu ayyukansu na ci gaban ƙasa. Abubakar Mamman Murfi ya aiko mana da rahoto.
Haɗuwar 'yan ƙasa a wuri guda da zumar ceton kai da kai abu ne mai alfanu da yawa, duba da irin kiraye-kirayen da al'umma na ƙasa da ƙasa ke yi na mu zama tsintsiya maɗarminki guda. Sai gashi hukumomin da'irar birnin Maraɗi, kan gaba shugaban da'ira Murtala Fakashatu da merorinsa guda uku, suka yi babban tunani samun wuri na musamman don baiwa waɗannan matasa ya zame masu dandalin ceton ƙasa ko Place de la Résistance. Shagulgulan da suka wakana a safiyar yau ƙarƙashin jagorancin magatakarda na fadar gwamnan jihar Maraɗi, Malam Ibrahim Sa'adu. Ƙungiyoyi dai daban-daban ne da suka haɗa da na mata, matasa da ɗalibai 'yan makaranta suka kasance a wuri guda ɗaya bayan ɗaya da nuna godiyarsu da kuma mahimmancin da suka ga an ba wannan ceton ƙasa, wanda har ya kai aka ba su wannan wuri na ganin cewa sun ci gaba da gudanar da ayyuka don ganin jamhuriyar Nijar ta kwana lahiya ta tashi lafiya, al'umma da dukiyansu baki ɗaya. Ta hanyar shirya waɗansu zama irin na lacca, muhawara, waye kai, annashuwa da kuma sauran waƙoƙi daban-daban wanda ƙungiyar mawaƙa na jihar Maradi za su ci gaba da rera don ganin cewa al'ummar ƙasa sun gane inda aka mai da gaba da kuma biyan buƙatar da ake shira daga nasu ɓangare. Bayan jawabai daban-daban, musamman na barka da zuwa daga shugaban da'ira Murtala Fakashatu, jawabai na ƙungiyoyi daban-daban ne suka biyo baya da suka hada da na mata, matasa, ɗalibai 'yan makaranta, har da ma na mawaƙa, wanda duka a cikin jawabin nasu ɗaya bayan ɗaya suka nuna godiyarsu ga da'ira da kuma shugabannin jihar Maradi, kan gaba kwantarola jar na 'yan sanda Isu Mamman, wanda ka'in da na'in dare da rana yake da aniya ta gari na ganin cewa jihar Maradi ta bunƙasa ta zama shakar da watan sallah ga sauran dukkanin jihohi na ƙasa baki ɗaya. Da ya ɗauki jawabi, magatakarda na fadar gwamnan jihar Maradi Sa'adu Ibrahim jaddada godiya ya yi ta musamman ga babbar da'ira ta birnin Maradi kan irin kishi da ta nuna ta ba da wannan wuri don ya zama Place de la Resistance ko dandalin haɗuwar matasa don ceton wannan ƙasa tamu. Ya ce yana da kyau matasa a kowane lokaci su ba da goyon baya su kasance a wannan wuri ta hanyar shirya waɗansu muhawarori daban-daban wanda za su kawo ci gaba mai ɗorewa a faɗin ƙasa baki ɗaya. Ya ci gaba yana cewa samun wannan wuri ko dandalin ceton ƙasa wata hanya ce ta taimakekeniyar juna na ganin cewa matasa sun kai saƙon da ya kamata domin maido turbar jamhuriyar Nijar a samun 'yanci, cikakken 'yancin kai da kai kamar yadda ake buƙatar shi a wannan lokaci. Tun lokacin da aka gudanar da juyin mulki a jamhuriyar Nijar ranar 26 ga watan Julai da ya gabata, ranar ta zanna a cikin tarihi a ƙasar jamhuriyar Nijar, wadda a yanzu ne Nijar za ta nuna ta samu 'yancin kai. Daga nan kai tsaye magatakarda na fadar gwamnan jihar Maradi Malam Ibrahim Sa'adu ya kaddamar da wannan dandali na ceton ƙasa cewa da Place de la Resistance a hukumance ta hanyar yagewar takarda wadda aka lulluɓe wani allo mai rubuce da Place de la Resistance a cikin harshen Faransanci.
Kamfanin Haji da Umara na Hambali Voyage ya kira wani taron manema labarai wanda a ciki ya fitar da sanarwa a game da zuwa kayayyakin alhazai. Ga dai ɗaya daga cikin ma'aikatan na kamfanin Hambali Voyage, Hajiya Zulha Gambo, ta shirya mana rahoto a kai.
Dangance da ƙwarewarsa a cikin kula da ɗawainiyar alhazai, kamfanin Hambali Voyage ya shahara wajen kula da kayan alhazai da suke turowa a cikin kwantina. Misali mai ƙayatarwa shine na ranar jiya, inda kayan alhazan Hambali Voyage suka iso a gidan duwan na nan babban birnin Yamai. Babban daraktan kamfanin Hambali Voyage, Bakar Mali Adamu, ya yi farin ciki da isowar waɗannan kayan, sannan ya kira alhazai da su zo ɗaukan kayan nasu.
Lalle alhamdulillah, Hambali Voyage yau muna cikin babban murna da yake ga motoci sun fara kawo wa kayan alhazanmu wanda sun ka aiko kaya cikin container daga Makka. Ga kayan dai kuna gani. Babban godiya muna yin ta zuwa ga gwamnati. Wannan sabon gwamnati, ƙoƙarin da ya yi, waɗanga kayan namu har sun zaka Malanville an ka maida su.
Sun ka an ka baibo da su, an ka biyo hanyar Burkina da su. To kun ga Allah ya sa yau da ƙoƙarin gwamnati yau ga kaya sun zo. Sai mu ƙara yi ma gwamnati godiya da ya muna wannan ƙoƙari.
Kamar haka ne a sauƙaƙe kamfanin Hambalu Voyage a kowace shekara yake faɗika tashin biyan buƙatar musulmin Nijar maniyatan aikin hajji ko umara. A yanzu haka ma kamfanin na shirin tahiya umara ranar Juma'a nan mai zuwa. Bayan haka kuma maniyatan aikin hajjin bana na ci gaba da rubuta sunayensu a kamfanin na Hambalu Voyage saboda ƙwarewarsa, riƙon amana da kuma sauƙi.
Gwargwadon labarin da ya sawa kenan a maraicen yau a gare mu. A madadin Alhaji Bizu Abubakar da ya tsara mini, da ni da na gabatar, da Malama Nafisa da ta haɗa hotuna, ke ce da ku mu kwana lafiya, masala.